Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi su a ɓoye domin an karar da mahukunta. Haka kuma manufar shirin a gefe guda har ila yau domin a wayar da kan al'ummar Najeriya domin su san ina ma aka sa gaba. Sunana Muzammil Ibrahim Yakasai da zan ja ragamar wannan shiri. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri a yau ma muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad, wanda ya kasance da mu a makon da ya gabata kuma ya tabbatar mana cewa a cikin yadda Allah zai sake dawa. To Honorable, barka da zuwa.
Muzammil, assalamu alaikum. Masu saurare, assalamu alaikum.
Sai kuma barista Umar Usman Danbaito, wanda shi ma makon da ya gabata muna tare da shi. To a yau ma Allah ya amince muna tare da shi. Barista, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To mai sauraro, kamar yadda ka ji a makon da ya gabata mun kwaso abubuwa da yawa, musamman ma batun cikan Najeriya shekaru 60 da samun yancin kai daga gurin Turawa. Mun kalli batutuwa da suka shafi kalaman shugaban kasa Muhammadu Buhari a ranar yancin kai. Daga cikin kalaman akwai batun da ya yi na cewa cikin shekaru da aka shafe kusan a iya cewa babu gwamnati da ta aiki irin gwamnatinsa. Ya kafa hujja da cewa shi ne kaɗai ya tsinci kansa, ko kuma gwamnatinsa ce kaɗai ta tsinci kanta a yanayi na samun kuɗi kaɗan, kuma duk da haka ya gabatar da ayyuka da yawa. Sannan a gefe guda ya yi batun cewa bai kamata a ce Najeriya tana sai da mai ƙasa da yadda ake sai da shi a Saudiya ba. Mun tattauna waɗannan batutuwa, ba sai mun yi ƙarin haske ba. To amma daga ciki akwai ƙarin haske da shugaban ƙasa ya yi cewa kusan gwamnatocin baya su suka lalata tsarin mulkin Najeriya har ya zamanto an tsinci kai a halin da ake ciki, wato dai ba shi ya karzo man bara ta aka bashi. Za mu sake yin ɗoraya mu tankaɗe sannan mu shiga cikin shirin kai tsaye. Bara na fara da Honorable Amanullah, da me za ka karkare mana akan wannan batu na shugaban ƙasa?
To Muzammil, a gurguje, ka san yadda yanayin lokaci yake. To muna son shi shugaban ƙasa ya yi waiwai a dan tafiya, ko ba gane ba. Bari in ɗauko mana kawai gwamnati ta shugaban ƙasa Janar Sani Abacha, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mushi. Sai mu gangaro ta Yar'adua, sai mu gangaro ta Jonathan, sai kuma mu gangaro tashi wadda ya ce duk tafi waɗannan gwamnatoci wadda aka yi a shekara 60. In ka tuna mai girma shugaban ƙasa, Allah ya ji kansa, Janar Sani Abacha, abin da ya wa ƙasar nan, ko ba gane ba, ta doka wanda wannan mulki na farar hula ya yi watsi da shi, bai yi amfani da wannan damar ba, sai da muka ga uwar bari sannan aka waiwai wannan doka. Wannan doka, Muzammil, ita ce offshore onshore PSC contract a Hausance ko kuma a gwari-gwari, wato wani tsari ne na kwangila ko na contract tsakaninmu da waɗannan wato OICs, wato International Oil Companies, wanda suke haƙo gurɓataccen man ƙasar nan. A lokacin haƙo gurɓataccen mai a cikin teku yana da tsada, amma Abacha ya ce musu dole sai kun je kun haƙo wannan gurɓataccen mai. Amma a cikin agreement ɗin akwai clause wanda wannan gwarzon namiji ya mana, shine duk ran da mai ya wuce dala 20 duk ganga ɗaya, Muzammil, sai an koma an duba wannan doka. Amma na faɗa maka, ka san mahukuntanmu duk irin waɗannan abubuwa ba a kallon su, sai dai a'a gafiya tsirin na bakinki. To ba a ƙara waiwayen wannan doka ba, Muzammil, sai lokacin da muka shiga wannan matsi, ina zato bara, Allah ya ji kan Abba Kyari, da ɗan majalisa suka farfaɗo wannan doka. Abinda muke bin kuɗi, Muzammil, ina so ka saurare ni, masu saurare su bi mu. Abinda muke bin waɗannan OICs ɗin, muna bin su dala biliyan 64, Muzammil. Wannan doka na faɗa maka, nan da nan majalisa ta doka mata guduma, ta zama doka wanda ake ce mata offshore onshore PSC, ka gane, amendment bill. Saboda mahimmancin ta na faɗa maka, Allah ji kan rai Abba Kyari ya ɗauki dokar na, ya ɗauki jirgi su kutum je kai shugaban ƙasa Ingila, ya saka hannu akan wannan doka. A lokacin ana zato 2019-2020 za mu samu ƙarin dala biliyan 1 a duk wanda muke haƙowa a ƙasar nan. Kaga ai Abacha ya taimake mu. Na biyun su, wannan hura hanci da ake ta yi na maganar railway, Abacha ɗin nan shi ya kawo 'yan China. Ka je ka ga baki ɗaya, na faɗa maka, tsohon layin dogo wanda ake ce mashi narrow gauge line ɗin. In ka je, na faɗa maka, ina kullum ina baka watan homework ne ko assignment, ka je ka yi bincike ka ga baki ɗaya ƙasar nan nawa ya kashe, wanda shi ma is another topic for the day. Allah ya ji kan PDP kuma Allah ya ji kan Umar Yar'adua, ba mu taɓa zaɓanta, ko ba gane ba, takarar shugaban ƙasa ba, Muhammadu Buhari ake ta zaɓe. Amma marigayi Yar'adua ya ce layin dogon nan a ɗauko shi daga Abuja, a ɗauko shi ya zo Kaduna, a ɗauko shi ya dire Kano. Bai magana kwata-kwata na magana garinsu ba, amma abin da yake dubawa me zai haɓaka tattalin arzikin mutumin arewa da kuma ƙasar baki ɗaya. Amma ina faɗa maka, shi wannan ya zo ya taka burki, wanda shugaban ƙasa ya san wannan. Tsohuwar gwamnati Jonathan ta so ma ta tankaɗar da aikin baki ɗaya, shi kuma mataimakin shugaban ƙasa ya ce a'a, ya kamata a kawo min dogon layin nan zuwa a Kaduna, shi Namadi Sambo. To abin da muka ɗauka.
Shi shugaban kasa abin da zai fare wa mutumin Kano sakayya da kuma mutumin Arewa shine a ɗauko layin dogon nan daga Kaduna a kawo shi Kano, Muzammil. Kaga ba a yi wannan ba. Kaga maganar gwamnati ce ta PDP. Na biyun su kuma, in ka gangaro gwamnatin Jonathan, bari in faɗa maka abu biyu wanda ta yi wa ƙasa, wanda yanzu wannan gwamnatin, ka gane, take morasa. Na farko, Muzammil, wanda su sun manta, ka je ka ga aiki ta TETFund wanda Professor Rukayya ta yi, tana minista ta education. Duk waɗansu higher institutions, Muzammil, kama jami'o'inmu, kama polytechnics ɗinmu, kama colleges of education ɗinmu, ka je ka ga irin ayyuka na tiyata da classroom da hostels da TETFund ta yi. Ka san originally TETFund ita ce ETF, Babangida ne ya kirkiro ta. Sannan kuma Jonathan ya canja mata toka ta koma TETFund. Ka je ka ga irin rubda rubdan ayyuka da suka yi a higher institutions ɗinmu. Sannan gwamnatin Jonathan ita ta yi abin da ake cewa NSIA, wato Nigerian Sovereign Wealth Investment Authority. Ka san wanda ya fi more wannan aiki? Ita ce gwamnatin Buhari. Da kuma makarraban gwamnatin, Allah ya maka albarka.
Ta ina ta more ta?
Na farko, Allah ya ji kan Abba Kyari, yarsa ita ce yanzu vice president na wannan authority din. Wanda na faɗa maka a lokacin ba ta cancanta ba, ko ba gane ba, yan kudu suka yi ca, ba experience academically ba ta cancanta ba, a dokar Najeriya ba ta canza, amma aka bankara yadda yan kudu suke cewa aka bata. Yanzu wannan ita take financing din duk harkar taki da ake a ƙasar nan.
Ita ma'aikatar.
Ita ma'aikatar. Kuma wannan ma'aikata, ina faɗa maka, wanda suka fi mora yanzu aka ba su kuɗaɗe suka yi gidajen taki a ƙasar nan, su ne suka fi kowa kusanci da wannan gwamnati ta APC. Kaga na farko kenan. Na biyun su, wannan NSIA, wannan sovereign Nigerian Sovereign Wealth Investment Authority din, su suke financing din aikin nan da kake gani wanda ya tashi daga Kano zuwa Abuja, wannan titi da ake gyarawa. Su suke yin financing din Second Niger Bridge. Su suke financing din Lagos Ibadan Expressway.
Ma'ana duk su suka samar da kuɗin da ake waɗannan ayyuka kenan.
Duk su suka samar da kuɗin. Waɗancan kuɗi kuma na faɗa maka Jonathan ne ya aje su, dala biliyan 1, wanda yake cewa duk fa an sace kuɗi. Wannan gwamnatin Jonathan ba abin da ta yi a wannan gwamnati take faɗa. Yanzu waɗannan manyan ayyukan wanda na faɗa maka tun da suka zo ake ayyukan sun kasa gama su, duk da waɗancan kuɗaɗen ne. Sannan da waɗannan kuɗaɗen ka je ka ga an ba wa kamfani mai zaman kansa. Ka shiga asibitin Malam Aminu Kano, za ka ga akwai diagnostic center. Sannan ka tafi asibiti a Lagos, za ka ga su ma an ba su, Muzammil, su kuma suna harkar bincike akan kansa. Wannan ina faɗa maka a gurguje kenan. Kuma wannan gwamnati wadda ake mata tofin alatsi ne ta Jonathan, to akwai mutum biyu jigajigai wanda wannan gwamnatin ta ɗauko su ta wanke su aka ba su manyan mukamai a duniya. Na farko akwai shi president na African Development Bank, Akinwumi Adesina, kana gari dai an ci barayi ne. Yau shine president na African Development Bank. Yau ga Ngozi Okonjo-Iweala, ko ba gane ba, ga su
Ita ma ta shiga wata takara, eh.
Ana so yanzu biyu suka rage mata, ana so a bata DG na WTO, duk harkar kasuwanci na duniya. To wanda fa suka kasara ƙasa, yaya wanda suka ci amana ƙasarka, suka gurgunta tattalin arzikinka, za ka je kana ƙoƙarin a ba su mukami su riƙe a duniya? Kaga wannan ayar tambaya kenan. Sannan kar ka manta ita kuma F National Assembly, in ka waiwaye ta a dunkule, magana da ake ta yaƙi da cin hanci da rashawa, ta ce wancan bawan Allah Magu bai cancanta ba, a fa duba shi, a fa duba shi, a fa duba shi. Amma yanzu ka duba da ita wannan gwamnatin yanzu ta sa mashi wato Ayo Salami panel suna bincike su. In ka buji abubuwan wai da ake cewa ana ta bincikowa, ka gane, kare ma ba zai ci ba. To da wannan nake son makusantan gwamnatin, ko ba gane ba, da abin da ake ce mata masu yi mata tunani, su tsaya su waiwai waɗannan maganganun namu, su dube su da idan basira, su yi wa gwamnatin a Jonathan, ko ba gane ba, akalla su apologizing a waɗannan ɓangare da muka taɓa, da kuma su yi wa su Saraki apology.
Kana ganin sun cancanta a ba su haƙuri kenan.
Kwarai.
To Allah ya kyauta. Barista, ban sani ba, waɗannan batutuwa da muka kwaso muna yin ɗoraya, zaka ce wani abu ne ko mu shiga batu na gaba?
Ai ina ga kamar mu shiga batu na gaba.
To bari mu fara ta kan naka. A cikin makon nan da muka yi ban kwana da shi, ina ji majalisar zartarwa ta gwamnatin tarayya ta yi zama kuma an zartar da cewa an ware kuɗi na gugar wuri, ko kuma in ce dala na gugar dala, dala miliyan 3,000. Ga honorable nan gaba zai kare mana bayani me ake nufi ma da wannan kuɗin dala miliyan 3,000. Dala miliyan 3,000 da ɗoriya har da ɗigo biyu ma, wai za a yi kwaskwarima ta layin dogo daga Fatakwal zuwa Borno.
Ba sabo ba. Baran ji me zaka ce akan wannan batu, da me zaka fara?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wato Alhaji Muzammil, idan ka kalli waɗannan ayyuka da ake kwasowa, to sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dalilin da za a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kuwa shine da wannan ayyukan da aka kwakwaso yin su za su zamanto a ƙarshe an samu result ɗin da aka tunkara, to ba abin takaici ba ne ba. Zaka ga kafin yanzu, zaka ga wannan gwamnatin ta zo da manya-manyan ayyuka waɗanda za su amfanar da al'umma. To amma matsalar wajen implementation, wajen zartar da wannan aikin, a ce talaka ya samu riba, ya samu moruwar wannan aikin.
wajen zartarwa,
Kaga dai shi a harkar titin dogo, tun kafin Tura mulkin mallaka su tafi, to duk wannan manya-manyan wurare a Najeriya sai da suka haɗa mu da layin jirgin ƙasa. Daga Kano zaka hau jirgi har Legas, daga Maiduguri zaka hau jirgi har zuwa Port Harcourt. Ka fuskanta ko? Mu gwamnatocin da suka zo suka gaje su, zaka ce kamar kusan maintenance muka kasa. To kuma wannan gwamnatin kaga abubuwa da yawa ta yi alkawarin su. To amma wannan alkawarin, ka gane ko, da yawa a cikin waɗannan alkawarurrukan ba su taɓa ganin light of the day ba. Abin da ake cewa har yau ba a cika ba. In ba ka manta ba, an yi alkawarin cewa za a yi gidan wuta a Mambila wanda zai kawo ƙarshen matsalar wutar lantarki, musamman mu ga 'yan arewacin Najeriya. Amma yanzu kuma sai ta tabbata cewa wajen nan da aka ce aiki ya yi nisa, an kusan gama shi, to yanzu ko share wajen ba a yi ba. Kusan a shekarar nan da ake ciki, gwamnatin Taraba State ma ta ba federal government certificate ɗin wajen, wanda kuma tsohon minista ya tabbatar wa da 'yan Najeriya cewa aiki an kusan gama shi. Ka ɗauko kamar yanzu ruwa da mai girma shugaban ƙasa ije itinkari ƙaddamar da wannan abin da ike da alaƙa da ruwa a Barport.
Jawo teku ta zo arewa.
A jawo teku ta zo arewa, jiragen ruwa su fara zuwa. Har yau shugaban ƙasa, al misali, tare da an yi haka, amma ya tabbata ko share hanyar shiga wajen ba a yi ba, kuma ko kwale-kwale ba zai iya zuwa daga teku ya zo bara ɗin nan ba. To kuma wani abin takaici, wallahi a jiya nake karantawa a jaridar The Nation da ta fito a jiya. Wannan jaridar tana labarin cewa akwai tashar jirgin ruwa da take Onitsha. Kaga dai Onitsha shine babban commercial city na Iyamurai. Ka fuskanta ko? To yanzu jiragen ruwa za su fara zirga-zirga, ka gane ko, daga can Port Harcourt su gangaro nan Onitsha. Wanda kaga alkawarin da shugaban kasa ko kuma aikin da shugaban kasa ice ya yi wa mutanen arewa na jawo teku, to shi ma da an ba shi kulawa irin wannan, da kamata yi a ce yau 'yan arewacin Najeriya su ma ana magana cewa jiragen ruwa za su fara zuwa nan Baruport ko kuma Lakwaja kamar inda aiki ya gudana. To saboda haka idan ka kalli waɗannan alƙawarurrukan da gwamnati ta yi, wanda kuma duk daga ciki manya-manyan alƙawarurruka ne da za su kawo arziki, su zamanto sun samar da hanyar sama wa talakawa aikin yi, ba a iya cikawa ba. To in ka ce za ka yi maganar wannan gyaran titin jirgin ƙasa, to ni gaskiyar Allah zuciyata ba za ta iya karɓar sa 100% cewa wannan aikin za a yi shi har al'umma su more shi ba. In kuma za a yi shi, to bai kamata a ƙara maimaita mana kuskuren da aka maimaita a baya ba. Shi ma haka nake karantawa a jarida cewa aikin da aka ce za a yi na jirgin ƙasa daga Legas zuwa Kano, to amma yanzu an ci 98% daga Legas zuwa Ibadan. To saboda haka kaga Kusan an gama musu.
Kusan an gama musu kenan.
Saboda haka yana nuna cewa ko yanzu kasuwa ta tashi akan titin jirgin ƙasa, bai rabe ka gama biya ma buƙata. Saboda haka kamar inda rahotanni suke faɗa. Sannan idan ka tsaya ka kalla, akwai jarida online, jarida da take da suna Business Day, ka gane ko, ran 24 ga watan Julai na wannan shekarar da muke ciki ko, a wannan jaridar take rawaito mai girma ministan sufuri wato Amaechi yana cewa aikin jawo titin dogo Daga Kaduna zuwa Kano, su kamfanin da aka bawa aiki sun fara mobilizing ɗin kayan aikinsu zuwa site.
Me kenan an fara mobilizing?
Ma'ana an fara kai kayan aiki zuwa inda zai zamanto kamar depot ko kuma matattarar inda za su yi a sansanin su na aikin. To kai ya kamata in tambaya, a matsayin ku na 'yan jarida, yanzu kuna da wani labari ko kuma kuna da wani kishi? Na san dai wannan labarin ba zai buya ba, a ce yau kimanin wata 3 kenan ko 4 a ce an fara kawo kayan aikin titin jirgin ƙasa, amma a ce al'umma arewacin Najeriya, al'ummar gari ba su sani ba. Sannan idan kai la'akari, akwai jaridar Punch ran 25 ga watan Septemba na 2019.
Shekarar da ta gabata.
Eh, yake cewa sun gama samun bashi, federal government ta gama samun bashi na wannan titin jirgin ƙasa da za a yi. Saboda haka yake magana cewa an yi approving din za a bawa gwamnatin Najeriya $1.6 billion, ma'ana biliyan 1 da dala 200,000 na Amurka, domin a yi aiki na Kano zuwa Kaduna, wanda idan ka tsaya kai la'akari, a kuma kwanan nan shi dai Amaechi a jaridar Guardian ta rawaito ta 19 ga watan Septamba, ka fuskanta ko, ta wannan shekarar da ake ciki, ike cewa duk da tsaiko da aka samu a wajen amincewar da majalisar tarayya ta yi ta sahale a ba da bashi da za a ciyo daga China domin a ƙarasa wannan aikin titin jirgin ƙasa da Kano zuwa Abuja, za su ci gaba da aiki. To kaga abin tambaya shine, a wancan karan kimanin shekara ɗaya da ta wuce ya ce an sami bashi na dala biliyan 1 da 200,000 domin aikin titin jirgin ƙasa daga Kano zuwa Kaduna. Yanzu kuma yana sake cewa an samu wani tsaiko na samun bashi. To saboda haka sai ka kasa gane a waɗannan zantuttukan guda biyu wanne talaka zai yarda cewa wannan aikin jirgin ƙasa da ake cewa za a yi a Eh, sannan idan ka tsaya kai la'akari, to waɗannan abubuwan da suka faru, ka fuskanta ko, an yi alkawarin cewa za a yi titin jirgin ƙasa daga Kano zuwa Kaduna, an yi alkawarin Barufort, shi Barufort tashar jiragen ruwa, ba ma alkawari aka yi ba, shugaban ƙasa zuwa isu kutun da guda ice ya buɗe, wanda kuma ya tabbata yanzu ba a gina komai ba, amma ga abokan zaman mu a Najeriya Iyamurai, su an gama tasa, har a jiya jarida tana cewa za a fara zirga-zirgar jiragen ƙasa.
Zai tabbata?
To saboda haka ni a iya tawa fahimtar ba zan zo in yi murna cewa za a yi titin jirgin ƙasa ko za a fara gyara daga Maiduguri zuwa Fatakwat ba.
Kuma an faɗi ma daga ina za a faro, kar a yi ta Lagos zuwa Kano.
Ai shi Eh.
A faro daga can. Shi ma daga Fatakwal ɗin za a faro ko daga Barna za a faro?
Ai wannan alkawarin aka yi ma sai ka ce kamar kare ne da ake cewa ana biki a gidan su kura, ice in gani a ƙasa. To saboda haka idan ka tsaya ka ɗauko alkawarurrukan da gwamnati ta yi kenan akan abin nan, to kuma yanzu wannan alkawarin da aka yi gaba ɗaya kamar an sa alkamashi an datse shi, kuma yanzu an koma an ce a'a, daga Kano za a gina titin jirgin ƙasa ya tafi Dutse, daga kuma Dutse ya tafi Katsina, daga Katsina ya shiga Nijar. To tambayar da za mu yi wa junanmu shine, of which economic value wannan aikin yake ga ɗan Najeriya?
Me kenan alfanunsa ga tattalin arziki?
Ma'ana wani alfanu zai tabbatar wa ga talaka a tattalin arzikin Najeriya? Idan ka tsaya kai la'akari, su Turawa a lokacin da suka zo da aidiyar yin waɗannan titunan jirgin ƙasa, babban dalilin su na farko da suka yi daga Kano ita fi su Zaria, ita fi ta can Baru, daga can ya tafi Imika, ita fi Lagos, saboda a samu sauƙin zirga-zirgar kayan kasuwanci. Kano garin kasuwanci ne, in aka sai kaya a nan za a fita da su wajen Najeriya, ba sai an kashe kuɗi ba, za a zuba a jirgin ƙasa. Lagos garin kasuwanci ne, 'yan kasuwanmu in suka so ba sai sun samu abin nan ba, kuma saboda yawan zirga-zirga da ake samu a wannan titunan za a samu raguwar haɗarurruka. Kamar inda yake Port Harcourt da Maiduguri manya-manyan birane ne su ma na kasuwanci, wasu kayan da ake son a fita da su wajen Najeriya zaka ga akwai, tunda Port Harcourt sun yi iyaka da teku, daga Maiduguri ba sai ka sha wahala ba za ka To in ka tsaya kai la'akari da waɗannan abubuwan, wannan shine tunanin da Turawa suka yi.
Allah ya kyauta.
To saboda haka a ce kuma gwamnatin mu tana jan kafa wajen yi mana wannan aikin, to sai ka yi tunanin cewa.
Ƙoƙarin da ake yi mu zamanto muna tafiya yanzu kafaɗa da kafaɗa da takwarorinmu, da gaske ne ana da wannan ƙoƙarin, ko kuma so ake yi su takwarorinmu abokan zaman mu a Najeriya su yi gaba, mu kuma su ban mu a baya?
Kan kan kan. Allah ya kyauta. Bara mu koma ga honorable. Batun shi wannan layin dogo da za a yi wa kwaskwarima daga wato Fatakwal zuwa Borno, ga kuɗin da aka ware ma honorable, shi yasa muka ce kai zaka fi bayanin dalolin ya suke ne.
To Muzammil, wannan kana ji ko shine abin dariya. Kullum ina so 'yan Najeriya su saurare mu kuma mi abin da ake ce waiwaye adon tafiya. Akwai abin da ake cewa basic industries. Basic industries ɗin nan su ne turaku wanda suke haɓaka tattalin arzikin ƙasa su kuma haɓaka tattalin arzikin ɗan ƙasa. Bari in faɗa maka wani abu. Kaman wannan dai kullum zan mushi na faɗa maka shi mushi albarka kuma zan mushi addu'a. Shi General Sani Abacha, kafin ɗora maka akan railway ɗin. Na farko, General Sani Abacha shi ya mana kamfani na NLNG wanda suke haƙo, ko ba gane ba, suke kuma sarrafa iskar gas mu kuma ake sai da shi ga ƙasashen waje. Wannan kamfani, Muzammil, duk shekarar duniya yana ba mu kuɗi sama da dala biliyan 1.5. Kuma abin da zaka tambaya, Muzammil, kai waiwai yanzu gwamnati ta canji, gwamnati ta masu gaskiya, tun da suka zo sau biyu na ji maganar waɗannan kuɗi. Da farkon zuwan shi an ba mu dividend na LNG ɗin nan. Na biyun su kuma akwai lokacin da Allah ji kare mai kantibaru ya ɗauki wannan dividend ɗin ya ce ya yi under recovery da su. To bari in faɗa maka, na biyun su akwai aluminium smelter plant ta Ecotbus wanda Abacha ya mana ita, wanda duk ƙasar nan ko kuma duk Afirka babu kamata, a duniya ma tana daga cikin, ka gane, a lokacin da aka yi ta ta ɗaya, ta biyu ko ta uku ko ta biyar a duniya. Aluminium smelter plant tana nan a rufe. Na ukun su kuma maganar Ajaokuta, wanda duk maganar da ake a railway ɗin nan to a magana ake ta ƙarfe, saboda layin dogon nan da ƙarfe kake yin sa, hatta tracks din da ƙarfe kake yin su, hatta wilikan jirgin da ƙarfe kake yin su, hatta coaches din da ake zama da ƙarfe ake yin su. General Sani Abacha sai da ya biya bashin nan kaf na Ajaokuta Steel Rolling Company, Muzammil. Kuma one of the pioneers founders na wannan gidan rediyo naku mai albarka shine Malam Bashir Alhadu. Ka je dan Allah kai interview da shi, ka ji nawa ya kashe a wancan aluminium smelter plant da yi shi da kuma bashin da ya biya wa ƙasar nan lokacin Abacha. Abin da kake nema kwata-kwata ka da kamfanin nan, Muzammil, shine kana buƙatar dala miliyan 5, dala miliyan 500, sorry, 500 million US dollars. Amma yanzu ka zo kana maganar railway. Railway ɗin nan kuma a haƙƙo na faɗa maka, kullum ina ba wa shugaban ƙasa haƙuri, muna tuba mu mutanen Kano. Duk abin da muka yi mishi na laifi to muna neman gafara a kansa. Ya daure ya ɗauko layin dogon nan daga Kaduna a ƙara so da shi Kano, ko a ɗauke shi daga Kano a ƙarasa shi da shi Kaduna, Muzammil. Amma yanzu an datsa Kano, an ɗauki wai daga Kano, ina faɗa maka kamar yadda na faɗa maka, an tafi Katsina, an tafi Nijar, ka ba gane ba, kuma an ce zai yi baka ya tafi Dutse. Sannan abin da zai baka shoka, Muzammil, shine gyara, Muzammil. Gyara.
Kwaskwarima.
Kwaskwarima, Muzammil.
Shi wancan aikin na Fatakwal,
Layin dogo daga Port Harcourt, Muzammil, rehabilitation ne.
Gyara.
Zuwa Maiduguri za a kashe maka zunzurutun kuɗi dala biliyan 3 da ɗoriya.
Ɗigo biyu.
In ka mai da shi into naira, Muzammil, bashi ne na 1.1 trillion a kanka a naira.
Tiriliyan 1 da wani abu.
Da dubu ɗaya. Sannan Muzammil, ka je na faɗa maka, Allah ya sa bawan Allah nan yana da rai, shi Malam Bashir Alhatu, da shi ake gwamnatin Abacha. Dan Allah dan Annabi, Muzammil, ina roƙonka Allah, ina roƙonka manzon Allah, ka je ka same shi, ka ji nawa aka yi rehabilitating din duk layin dogon ƙasar nan.
Na ƙasar nan gaba.
Baki ɗayansa, Muzammil, ba kuma wannan ba fa da coaches ba, Muzammil, ba wai gyaran layukan dogon ba, da taragon da injinan da komi, Muzammil. Ina tabbatar maka, Muzammil, na sha ɗora ƙanne na a jirgin ƙasa daga nan su tafi Port Harcourt a kuma air condition, Muzammil.
Daga Kano.
Daga Kano. Saboda haka aka kawo jirage masu tafiya masu sauri masu komi. Daman gyaran da 'yan China suka yi mana shine kamar magana kwanoni. Ka san duk inda ka zo kwana, ko a mota ce ma, sai ka rage gudu. Duk wannan rehabilitation din, Muzammil, General Abacha ya riga ya yi mana su. Ina roƙonka Allah, yana nan da ransa Bashir Alhatu, kafin ya goma ga Allah subhanahu wataala, ka je ka tambaye shi ka sami shuga ɗin nan. Duk 'yan Najeriya su ji wannan. Yau a zo a ce za a yi maka gyaran layin dogo, kilomita ka ɗauke shi ma 1,000 daga Port Harcourt zuwa Maiduguri, a ce maka gyara rehabilitation akan dala biliyan 3, Muzammil.
Tiriliyan 1 da nawa.
Yau sannan kuma duk karfan nan da duk abin da ka sani yana kai. Dan abin da ya kakkarye shine magana gadoji, few of them, Muzammil, kuma rehabilitation.
Gyara.
Kuma kai shugaban kasa ku yadda ku sa hannu, duk kilomita 1, Muzammil, ana maka ita akan dala miliyan 30 each kilomita, Muzammil. Kuma ga Ajaokutan kan nan ka tada ita, duk karfan nan za ta yi maka, Muzammil. Sannan bari zan yi digressing, Muzammil. Sannan a zo a wannan gwamnatin fa A ɗauki layin pipeline from Ajaokuta, Kaduna, Kano, shi ma a ce za a maka shi a $2.8 billion. Duk kilomita 1 na pipe ana maka shi a dala miliyan 40, Muzammil. Muzammil, ɗin ka tattaro 1.7 billion US dollars. Ka tattaro 2 billion dollars na wannan Kano, Katsina, Maradi. In ka ɗauko yanzu 3 billion dollars, kana zancen akalla yanzu mun kashe dala biliyan 6 da dubu 700. Dala kuma bashi, Muzammil.
Bashin yana nan. Kuma ga
Bashi a shi ne ke ce maka bashi, Muzammil, wanda ina faɗa maka da ka ta da Ajaokutanka, da ka ta da aluminium smelter plant ɗinka, waɗannan plants ɗin, Muzammil, za su yi maka duk, za su fitar da sinadaran ko kuma abubuwan da za a aikin nan half of the price.
A rabin kuɗin da za a yi.
Yawwa, ƙasar da kake da mutum sama da miliyan 70 suna zaune ba su da abin yi, Muzammil. Sannan kuma babu gwamnati wanda take kwan gaba kwan baya a tarihin ƙasar nan ta policy ta canja. Wannan Amaechi ɗin da kake ji ba, shi ya je ce ya sabo kamfani America, GE.
Kamar yadda Buhari ya gaya
GE ɗin nan, kana ji ko? Bari ka ji mana, Muzammil. GE ɗin nan is a mighty company. Babban kamfani ne a duniya wanda ake ce sunansa General Electric. Suka zo suka ce za mu gyara dukkan wancan tsohon layin dogo, za mu yi rehabilitating ɗinsa, za mu tada shi, za mu kawo jirage, za mu kawo komai da komai, Muzammil, saboda sun san ba abin da ya samu wannan. Amma saboda Nigerian factor, wanda shi kullum mahukuntanmu kaina kaina kaina, Najeriya a baya, suka ce waɗannan gwamnati da kuma mukarraman gwamnatin da ana serious, ai concession aka ce za a yi, ko buɗe ba za mu kashe ba, za a tada su. Amma da A'a, concession, su za su mai da kuɗin su.
Kyauta za su tayar? To, a hankali.
Amma su za su saka kuɗin su. Amma da ya ga waccan hanya bata bulle ba, sai ya sake biyowa ta bayan gida, kuma ya kawo wa shugaban ƙasa wa shirya mushi wannan gadar zaren, ko ba gane ba, wanda na faɗa maka in ma gyaran za a yi bai kamata mu ciwo bashi ba. Ka gane, kuɗin da ake ɗiba na fasinja daga Kaduna, inda gaskiya ake, zuwa Kano yanzu, da kuma wanda za a saka rai, ka gane, daga Lagos zuwa Ibadan, sai a ɗan ɗebi wani ɗan kaso a tada wannan ƙasar da ba ta da kokobo ba, ƙasar da take is broke, Muzammil. To wannan musifa ta magana railway, ka gane, ita muka shiga. Kuma ina son ka yi watan abu ka faɗaɗa bincikenka, ka je Pakistan, Muzammil, akwai wani port Gwadar ake ce musu, ana musu wannan layin dogon daga nan har zuwa China, ana musu expressway, ko ba gane ba, mai layi shida shida, ana musu a layin dogo, ana musu sabuwar port. Ka je kai googling ka gani nawa ake kashewa. Duk wannan sababbi ne. Kuma ka duba terrain. Terrain wace shine yanayin ƙasa, flatland ba flatland bane kamar mu da muke da flatland. To yanzu kaga an zo da wani abin nan digidoga ta magana railway, railway, railway. An riga an saka wa shugaban ƙasa wannan tunanin, duk abin da wannan Amaechin ya ɗebo sai yadda. Mutumin da na faɗa maka in wata ƙasa ce bai ba zai kwana ɗaya akan kujerarsa ba, cewa shi ba abin da ya dame shi da magana bashi, ba abin da ya dame shi da Najeriya ta biya bashi ko ka ta biya bashi, shi dai a samo mishi bashi, ko ba gane ba, ya kashe. Ita kuma ministan kuɗi ta san yadda za ta biya, ba abin da ya dame shi. Kuma ina faɗa maka shi railway is a social investment. Magana ake ta shekara 50, 100 kafin ka mai da kuɗinsa, ba immediate bane. Yanzu in ka haɗo waɗannan basussuka, Muzammil, in ka haɗu bani muna yanzu bashin mu dala biliyan 100 ne a yau. Ka zo ka ce zaka ciwo bashin dala biliyan 3, zaka ciwo bashin dala biliyan 2. Yanzu ba 2021, Muzammil, bashin mu in bai mi wasa ba sai ya doshi sama da dala biliyan 130 a yadda ake wannan tafiyar, Muzammil. Saboda haka ka tsaya, ko ba gane ba, kullum za ka aiki akwai abin da ake cewa cost benefit analysis, sannan kuma akwai abin da ake ce mishi ORI, wato return on investment. To duk irin waɗannan abubuwan ya kamata ka dama kuma ka duba kai, kuma ka ga a menene ƙasar da 'yan ƙasar za su amfana. Amma ƙasa ce da kawai ina faɗa maka kullum sai dai mu kirka dala da naira. Shi abin da mahukuntan mu suka ɗauka, suna zaton, ko ba gane ba, wannan dala da suka tara in billions za ta ƙara musu kwanakai a duniya. Amma dukkanmu mun zama ba ma ɗaukar aya, ba ma ɗaukar darasi. Yau ina Malam Abba Kyari? Yau ina Malam Mai Kantubaru? Yau ina Malam Sama'ila Isa Funtuwa? Duk waɗannan iyayenmu ne suna tare da mu, yau babu su. Kuɗin nan in ma suna da su, in ba su su, bai amfa mana komai ba. Amma duk abin da ka shuka na gina ƙasa, ko ba gane ba, kullum ɗan ƙasa sai ya yi tunaninka kuma sai ya maka addu'a. Shi sa kullum ake wasu Ahmadu Bello addu'a, Awolo ake musu, Zik ake musu da sauransu, su Murtala Ramat Muhammad.
Allah ya kyauta. Barista, za ka ƙara wani abu kan wannan batu na railway line dogo?
Eh, ai ni ina ga Honorable ya suka ne.
Ba lokaci. Gaskiya ne. Mai sauraro, shirin ɗaura ɓoye kake saurara daga nan gidan rediyo da FM Zamani. Kuma kar a manta shirin yana zuwa muku a kowace ranar Asabar da ƙarfe 8 na dare, sannan kuma za a maimaita shi kashe gari ran Lahadi da ƙarfe 7 na safiya. Duk wanda bai ji shi da dare ba ƙarfe 8 ran Asabar, to da safe ƙarfe 7 na safar Lahadin Allah da zai ji wannan shiri maimaici. Za mu leƙa sashen mu na tallace-tallace.
Kamfanin Samari Laundry and Cleaning Services sun ƙara faɗaɗa aikinsu ta hanyar kawo sabbin injinan wanki da sinadaran da ke fitar da datti ba tare da koɗewa ko kuma rage ingancin tufafi ba. Kamfanin Samari Laundry and Cleaning Services na aikin tsaftace kayan sawa kama daga rigunan shadda, yadi, jaket, kayan yara wato blouse da kayan makaranta.
A ɓangaren kayan mata za mu mayar da atamfarki ta koma sabuwa, leshi ƙalƙal, a baya, hijabai da mayafai. Sannan muna tsaftace labulaye da zanin gado da sauran kayan amfanin gida cikin ƙanƙanin lokaci.
Za ku iya kiran kamfanin Samari Laundry and Cleaning Services a ko'ina kuke, gida ko ofis, domin karɓar kayan wankin ku, kana mu dawo muku da su da zarar mun kammala cikin aminci da salama. Ta lambar waya 08035558387, ko kuma kai tsaye ku kawo ofis ɗinmu da ke lamba 3 Modibo House, New Market Road, Tarauni, ko mu da ke shago mai lamba 6 kusa da Marhaba Sinima, Farm Center, Kano.
Samari Laundry and Dry Cleaning Services, cika alkawari shine takenmu.
To barkanmu da dawowa. Mai sauraro, shirin ɗaurin ɓoye kake saurara. Kuma muna sake sanar da ku cewa an maida maimacin wannan shiri ran Lahadi da safe ƙarfe 7 na safe ga wanda basu ji na wannan lokaci ba. Kuma har ila yau duk wanda yake so ya ji wannan shiri a shafin mu na yanar gizo zai iya shiga www.dalafmkano.com ya ji shirin ko kuma ya sauke shi cikin yadda Allah. To mu je ga batu na gaba a gurguje. Bari samu kwana da batun nauyi da muka dora maka na wani sashi da zaka duba mana. Honorable, mun kwaso batu a makon da ya gabata kan batun ita harkar dai mai, waccan matatan mai da Dangote yake yi, kuma har aka ce akwai wani menene processing zone ko menene wani term da kuka amfani da shi. Yauwa, akwai wani bill da aka ce shi idan menene ku ne da lauyoyi.
Wato
PIB ko menene?
Shi barista shin faɗa PIB bill, sai kuma ya yi mana warware mana ita PIB bill ɗin. Mu bari in faɗa maka, mu ba nauyi ba, layman a gwari gwari ko gane ne ni yan uwa na talaka saurara. Wato wata doka ce wadda za ta yi wa harkar mai kwaskwarima a ƙasar nan. An ɗauko ta tun daga kan Obasanjo har zuwa yau, amma an kasa zartar da wannan doka, an kasa sa mata hannu ta zama doka. Dalili kuwa saboda son zuciya da ake ta shigo da shi hagu da dama. Shi zan ga shugaban ƙasa ya ƙare wa 'yan majalisa da ya je mika kundin me ake cewa budget, ya ƙare musu kaimi da lalle lalle su yi mashi passing budget ɗin nan. To Muzammil, abin da zai faru, Allah ya ji karan Yar'adua, mu jihohi aka dawo da wannan dokar dan mu bada abin da ake ce input, barista. Amma wannan karan an yi abun a kudindine. To in ba a yi wasa ba, Muzammil, za a yi wa mutumin arewa, ko ba gane ba, sake da ba ruwa. Za a yi wa mutumin arewa wanda za a yi mishi rijiya gaba dubu a wannan doka a ƙara birne shi.
To idan barista ya mana bayanin ya dokar take, zaka hangan mana me ka hango sake da za a yi wa mutumin arewa. Barista, ya wannan doka take?
To kamar inda ka sani, a kusan shekara 60 kenan a Najeriya rabonmu da a sake waiwayar dokar da ta shafi abubuwan da ya shafi harkar man fetur. Kuma tun kafin yanzu, ka gane ko, akwai attempts kala-kala, ƙoƙari da za a canja doka da take da alaƙa da abin da ya shafi harkar hada-hada, haƙowa, tacewa, siyarwa da harkar man fetur. Ka san a Najeriya idan kai kallo zaka ga harkar man fetur to kusan tana daga cikin harkokin da aka fi zaluntar talaka, aka fi sace kuɗin gwamnati, wanda zaka ga a yawan shirye-shirye zaka ga honorable yana ta kiraye-kirayen cewa ya za a yi wannan hukumar da take kula da harkar man fetur, NNPC, gwamnati ta tsaye da ita. Wanda kaga tun a lokacin da ake yin kamfen na shugaban ƙasa, tsohon ɗan takarar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar shi ma ya zo da wannan magana cewa NNPC ɗin nan ba ta da amfani, a sai da ita, a ɓaci wacce take kamar kusan ita take cinye dukiyar al'umma da ita da tsirarin ma'aikatan da suke ciki. To idan ka tsaya kai la'akari, wannan dokar a irin tanadan da ta zo da shi, shi ma har da batun su sai da NNPC. Saboda haka wanda kuma doka ta yi tanadin cewa a madadin wannan NNPC za a kafa wata hukuma mai suna Nigeria Petroleum Asset Management Agency, wata hukuma ce da za ta dinga kula da kuɗi da ake samu da kuma akan harkar ciniki, dillanci da siyar da harkar man fetur. Kuma tanade-tanaden da dokar nan ta yi, ta yi tanadin cewa kamar yanzu su irin 'yan Niger Delta Da ake haƙo man fetur daga ɓangaren su. To kaga wannan yana da nan ɓangaren yana daga cikin abubuwan da za su cutar da mu mutanen arewa idan wannan doka ta samu wucewa, cewa irin communities ɗin da ake haƙo mai za a ƙara musu revenue da ake bayarwa. Ka san a yanzu halin da ake ciki, duk community da ake haƙo mai yana da a 13%.
Kaso 13.
13%. To yanzu za a sake ƙara musu abubuwan da ake basu, sannan za a sake ƙara kuma a abubuwa da ake bin su na diyyar lalacewar muhallinsu da makamancin haka. To kamar yanzu idan ka ɗauki ɓangaren sai da NNPC ɗin nan, za ka ga tanadin da aka yi shine in an tashi hukumar ko kuma ministry, kamfani za a kafa, limited liability company, kamar inda da ni da kai za mu iya haɗa kamfani mu sai share. To in an tashi sai da share wannan kamfanin, zai zamanto Ministry ɗin Petroleum Resources tana da 40%.
Kaso 40.
40%. Ma'aikatar kuɗi tana da 40%. Sannan akwai Bureau for Public Enterprises, ma'ana hukumar sai da kadarorin gwamnati, ita ma za ta samu 20%. To waɗannan hukumomin su ne zai zamanto suna da shareholding a cikin wannan kamfani da za a abin nan. To abin takaici ne zaka ga wani sa'in a Najeriya akan zo da tsare-tsare masu kyau, amma along the line, ka gane ko, wajen zartarwa ko kuma talakan da ake son a amfanar in abin nan ya tashi aiki, to kuma talaka shi zai zamanto at receiving end.
wajen zartarwa.
Saboda kaga a cikin wannan kunshin doka akwai ƙoƙarin cewa, ka fuskanta ko, in an yi wannan dokar gwamnati za ta ƙara samun kuɗin shiga. To kuma wani sa'in mafi yawa policies ɗin da gwamnati ta zo da shi zaka ga wani mai kyau ne, to amma da yawa wani lokacin zaka ga talaka ake mayarwa kamar gyaɗa, shi za a matsa a samu wannan kuɗin. Kamar yanzu alal misali, kaga an ƙara ma kuɗin VAT. Kamar yanzu alal misali, duk da an janye kuɗin wutar lantarki.
Ba a janye ba, tana nan akan hanya.
Dan jingine shi.
An ɗan jingine wutar lantarki. To kuma kaga kamar satin da ya wuce na gaya ma ministan kuɗi, a jaridar Punch ta rawaito ta a wata hira da ta yi a NTA a wani program da ake cemar Good Morning Nigeria, inda ita ministan kuɗi a Hajiya Zainab Ahmed take cewa wannan matatan man fetur da ake ginawa ta Dangote Refinery, to fa ko ta fara aiki talaka ba zai samu sauƙi ba.
In ji ta da kanta.
Saboda to ma'ana abin da take faɗa kenan, abin da take cewa za a ci gaba da siyar da mai ne daidai da yadda farashin wannan man ike a ƙasashen Turai.
A ƙasar waje.
To kaga ai wannan abin da ike nufi cewa talaka ba zai samu sauƙi ba.
An yi baɗi bare.
Yi baɗi bare.
To saboda haka kaga sai take faɗar dalilin ta guda ɗaya shine no wannan export processing zone, cewa saboda ita Dangote Refinery an gina ta a export processing zone, akwai waje da gwamnati take tanada, ka fuskanta ko, domin kere-kere da gudanar da harkar kasuwanci. Waɗanda suke yin business a wajen akan rage musu haraji na duty, ka fuskanta ko, don a ƙarfafa 'yan ƙasashen waje su shigo su sa jari, sannan kuma na gida su ma su fito da abin da suke da shi domin a dinga fitar da kayan da ake kerawa a Najeriya waje, wanda a Kano akwai export processing zone a bayan airport. Zaka ga wannan katon wajen da aka gina.
In dai kai masana'anta a gurin.
Eh, sauƙi zaka samu domin a samu a fitar da abun nan. To kaga tanadin da doka ta kenan. To kaga saukin da dokar ta tanada, kuma a ce talakan Najeriya ba zai mori wannan saukin ba kawai saboda an gina refinery a waje, a ce kuma talaka zai dinga ci gaba da siyan man fetur a waje. Honorable, idan muka yi la'akari, ka fuskanta ko, yanzu wannan man fetur din da kake sowa tatacce, na farko sai ka biya ma kuɗin jirgin ruwa, sai ka biya ma kuɗin clearance, sai an yi dakonsa sannan za a kawo. Kuma shi wannan refinery din da za a fara tace mai a Najeriya ta Dangote, in my belief na san cewa in an tashi pipe za a dinga koro mai yana towa.
Ba batun dako.
Ba kuɗin dako, kawai za a kora masa ne.
Ba kuɗin haraji kuma.
Ba haraji.
Ba haraji, an rage haraji.
Babu ma.
To saboda haka ka fuskanta ko, To kaga yanzu dan a ce za kuma a dinga sai da shi daidai da kuɗin da ka je ka biya kuɗin jirgi, ka je Venezuela ko ka je America ko ka je Gini Bisau a nan Afirka ka sawo da shi.
Kuma a siye shi daidai da yadda aka siya a ƙasar waje.
To ni a nan kira nake so in yi ga 'yan kasuwa da kuma ita kanta gwamnati. Ka san idan Allah i baka arziki ko kuma i wadata ma ko kuma i baka madafin iko, to ƙoƙari na farko da za ka yi shine ka ji kan bayan Allah. Talakawa suna da belief din cewa akwai mutane da yawa a 'yan kasuwa, a gwamnati, duk sa'ilin da suka sa kafarsa a wata sana'a, to ko me suke siyarwa, wallahi wannan abin siye yayi tsadar da siye ya gagari talaka. To su ji tsoron Allah, a sauƙaƙa wa talaka, a ɗau matakin da zai yi wa talaka daɗi a rayuwarsa. To saboda haka wannan issue ɗin a export processing zone, in ma gwamnati tana tunanin cewa za mu ci gaba da siyan mai daidai da inda ake sai da shi a international ƙasashe, to ta canja tunani.
Honorable, shi wannan bill ko kuma wannan kuduri, ka ce idan aka yi shi zai wato cutar da al'ummar yankin arewa da ba mu da, ko kuma ce da yankin arewa da ba shi da mai. Ta yaya zai cutar da yankin arewa?
Abin da nake faɗa, Muzammil, ya kamata a duba wannan doka da idan basira, a yi mata tankaɗa, a yi mata rairaya, kar ta zo ta cutar da mutanen arewa kamar yadda waccan doka ta cuce mu, wato offshore onshore dichotomy bill, wanda duk ran da aka sai da mai a ƙasar nan, kashi 13 sai an cire wancan yankin, sannan ragowar kashi 85 za a ƙara rabawa tare da su. Muzammil, za ka ga Bayelsa local government ɗin ta bakwai, ka ga kuɗin da take karɓa, wanda yake da 44 local governments, ka ga abin da yake karɓa. Sannan kuma ka je kai abin da ake cewa comparative analysis, ka ga irin ayyukan da ake a arewacin ƙasar da masu suna yi baki ɗaya sace kuɗin suke, kamar yadda ka ga an yi NDDC ɗin nan. Bari in faɗa maka, Muzammil, suna da gata wurin guda huɗu ko biyar da aka yi musu, Muzammil. Na farko aka zo aka yi musu ministry ta Niger Delta. Na biyu aka yi musu NDDC ɗin nan, wannan kana gani a COVID ɗin nan, a gwamnati mai yaƙi da cin hanci da rashawa sun sace biliyan sama da 70, ba abin da aka yi musu.
72.
Aka zo suna da maganar 13%, kaga ba uku su bace nan. Sannan akwai abin da ake cewa corporate social responsibility, wanda waɗannan kamfanonuwan mannan da suke musu. In ka duba baki ɗaya arewa, ba za ka ga aikin Mobil ko Chevron ba, ka gane, ko Texaco ko Shell ya zo ya ce bari ya wa ɗan arewa classroom guda ɗaya, babu. Sai ka ce mu ba mutanen Najeriya ba ne. Sannan Muzammil, abin da zai sake cutar da mutanen arewa shine scrapping PPRA da aka yi yanzu. Shine nake faɗa maka nan ba da daɗewa ba, shine duk a ƙasar nan an riga an raba ta into two. Za ka sha mai da sauƙi a kudu, za ka sha mai da tsada a arewacin ƙasar nan. Babu wani mahaluki a wata duniya da zai zo ya ƙara zuba maka jari, ko ba gane ba, a ɓangaren na namu na arewa. So me muka samu kanmu? Mun sake tsincar kanmu a matsanancin fatara da talauci da rashin abin yi da rashin tsaro, Muzammil. Abin da nake so ka gane, wannan ita ce tsakiyar da za a yi wa ƙasar nan babu ruwa. Saboda haka za a yi scrapping wannan PPR irin yana daga cikin
Ita PPRA ita ce wace hukuma?
Regulatory agency wanda ta take sa farashin mai, to za ta tafi. Sannan kuma akwai Shine da regulation.
Shine da regulation ɗin can da suka yi. A bar kasuwa Ta sarrafa kanta da
Yawa. To ka san tunda akwai doka akan ta, to za ta tafi. Sannan akwai maganar PEP, Petroleum Equalization Fund, wanda take daidaita ita kuma farashin mai tsakanin kudu da arewa, ita ma Za a share ta.
Ita ma za ta tafi.
Sannan kuma ina kira da babban murya, ba zan fasa ba, without any apology, ya kamata a roƙi gafara ga shi tsohon shugaban ƙasa, shine mai girma Atiku Abubakar, wanda ka san suka dinga mushi ca lokacin 2019 campaign. Gashi nan wanda kuke so ku zaba ko za ku zaba zai sai da NNPC. To wannan tsari, ka gane, da aka kawo da shi shine na cefa da NNPC. Yanzu abin da NNPC za ta koma shine Nigerian National Petroleum Corporation, haka sunan ta yake. Yanzu za ta koma Nigerian National Petroleum Company Limited.
Kamfani ya koma.
Yau company limited.
Na riba kuma.
Yawa, a'a, sai da ita kawai. Privatization sai da ita, wanda a cikin yake faɗa, wanda suka dinga mishi tofin alatsi ne. Na biyan su kuma akwai agency wanda za a ci aka kirkiro, shine upstream agency, wanda zai dinga kula da harkokin mai na ƙasashen waje, a fitar da mai. Sannan za a yanzu midstream sector, wanda pipelines din su kuma za su dinga kula da pipeline, butatan mai inda mai ke zirga-zirga. Sannan za a yi downstream. Downstream ɗin nan ita kuma depot depot ɗin nan, ita kuma ita za ta kula da wannan. To yadda kaga an yi wa NEPA, ka gane, an karkasa ta, an yi Discos, an yi Gencos, an yi TCN, an yi NEMSA, an yi NERC, to haka za kuma a zo a wa NNPC baki ɗaya su ce fanar da ita. Sannan wa yake da kuɗin? Ka je ka ga su wane ne suka mallaki NEPA, su wane ne suka mallaki NITEL, su wane ne duk waɗannan kaddarori. Ko ba gane ba?
Ba 'yan ƙasa bane wannan?
A'a, na BPE. Ko ba gane ba? Ai kuɗi ne da aka same su ta cin amana ƙasa. Ka je kai bincike, Mozambique, wanda shugaban ƙasa sai da ya ce shi in ya zo ba magana privatization, amma yanzu ka duba a kasafin.
Kuɗi na 2021 yana maganar za mu ci gaba da sai da kamfanonuwan ƙasar nan don mu samu kuɗi da za mu gudanar da 2021 budget. To wannan musifa da bala'i da ƙasar nan ta shiga, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rahama, ko ba gane ba, da jin kai na Ubangiji kawai shi zai fitar da ɗan ƙasar nan, because a yanzu dukiyar da Allah ya baka, da ita za ka yi arziki, da za ka rufa kanka asiri, da ita za ka yi sutura. A ce a'a, yau man da ɗan Najeriya zai sha 161 shine mutumin America zai sha, shine mutumin Ingila zai sha. Kuna shan farashin mai daidai da su da 'yan China, ko ba gane ba. Duk wanda Allah bai shimfiɗa, ya shimfiɗa musu, da wanda bai shimfiɗa musu ba. Wai yau kai da nake faɗa maka ke ɗaukar ₦200 a kullum kake samu, ko ba gane ba, a kullum, da wanda yake samun 100,000, ko yau ku ne za ku zo, ka gane, kuna shan farashin mai daidai da waɗannan ƙasashe, har kuma ƙasa wai tana alfahari da wannan, bayan talakan ƙasar nan bai mori komi ba, bai amfani da komi ba. Wannan man nashi dukiyarsa ce ake ta sace ta a kullum yau mai lalla, ake azabtar da shi. Muzammil, ai ba doka ba ce, kamata yi ita a NNPC a kirkiro mata wani abin da ake cewa security outfit, ko ba gane ba, sojoji ko kuma harkar tsaro na yan kundin bala su hana satan mai da ake a ƙasar nan da kuma fashe-fashen bututun mai.
Me kenan zai zama?
Muzammil, ina faɗa maka kullum, ina faɗa maka ɗaya kashi biyar na cuta da almundahana da ake, in aka toshe shi, Muzammil, to ba sai mun je ciwo bashi ba. Yanzu ina baka example, Muzammil, ka je kai googling wani pipeline ne, ko ba gane ba, aka shimfiɗa shi a duniya akan $2.8 billion, 600 km. Kuma ka duba yanayin ƙasar mu, ka ɗauko tun daga Ajaokuta, in ka taɓa zuwa, zuwa Kano, it's a flatland, flatland ne, ba dutse, ba teku, ba ruwa, ba rami, ba kwazazzabo, ka gane.
Ba rami.
Kuma ba wani abu ba ne, pipeline din ne. Pipeline din kamar yadda na faɗa maka, Ajaokuta za ta yi maka shi da kuma karfan ka da yake ƙasar ka, inda za a saka turaka siminti ne kawai. Abin da za ka yi compress stations din da za ka yi, Muzammil. Amma a zo a ce ana kwangila, kwangila, Muzammil, to $2.8 billion, kilomita 600, Muzammil. To wannan abubuwa na faɗa maka su ya kamata a ce gwamnati, ko ba gane ba, gwamnati ta ansa sunanta gwamnati mai kishin ƙasar ta, ko ba gane ba, wanda mutum miliyan 200 ne a ƙasar nan, ya kamata da a waiwaina. Amma yanzu ba a yi. Gashi za a zo a maka gyara akan dala biliyan 3, yadda ake maka gyara daga Kaduna zuwa Kano zuwa Abuja akan biliyan 157. Kamfanin nan kuma yanzu gashi an ba su biliyan 70, Muzammil, ba su yi kilomita 50 ba. Julius Berger ɗin nan mutane sai mutuwa suke. Ko last week akwai wani babban dan siyasa, Mutar Sale, matar shi ta accident hakan hanyar nan ta mutu, Muzammil. Wace irin ƙasa ce? Ƙasar da Allah ne ya ni'imta mu da karfan nan, Muzammil, gashi nan Ajaokuta din. Ƙasar da Allah ya ni'imta mu da siminti da gashi nan Obajana. Ƙasar da Allah ya ni'imta mu da kwaltan nan, ko ba gane ba, ga ta nan Ondo, Muzammil. Everything Allah ya yi mana albarka a ciki, kuma Allah ya ba mu mutane masu basira ƙarfafa, ko ba gane wa, matasa mun fi kowa da cheapest labor. Amma a zo ana wa ƙasar nan a ringizo kamar yanzu yadda za a ciyo bashi na tiriliyan 5, wai shi za a wa talaka aiki a kasafin kuɗi na 2021, Muzammil.
Wai ban ba mu da lokacin kallon kasafin, amma tambayar da na so da shi ne shi wannan layin dogo da za a yi daga Fatakwal Borno, Da za a yi gyara kwaskwarima.
Na'am, Muzammil. Gyara, ka dinga faɗa. Rehabilitation,
Sun faɗi alfanunsa da haka?
Ai menene alfanunsa, ko ba gane ba? Na farko, yanzu in ka duba, ko ba gane ba, a tsarin tattalin arziki, yaƙi ake a Maiduguri, me za ka ɗauko daga Maiduguri? Kai musu ake yi. Akwai abin da ake cewa, ba sai an faɗa maka ba, abin da ake cewa simple economic sense, simple reasoning. Me za ka yi a nan wurin? Inda ake hurɗa ta arziki, na faɗa maka, ita ce arewacin ƙasar nan, ita ce Kano. Saboda haka ɗauki layin dogo ka ƙara su da shi Kano, ka gane, mutumin Maiduguri zai kawo kayansa Kano, mutumin Jos zai kawo kayansa Kano, mutumin Yobe zai kawo kayansa Kano, mutumin Sokoto zai, mutumin da sunansa Katsina, ko ba gane ba, nan ne kasuwa, nan al'umma take. Kamar yadda na faɗa maka, Shata ke cewa mutane su ne kasuwa. Ni ko raba ni da kayan rumfuna, duk inda zaka je rumfa ce, ka gane, a yanzu. So you don't need to do that. What you need to do, na faɗa maka, in kuma ka zo duk layin dogon, tashi tsofaffin na faɗa maka. Yau ina faɗa maka, Muzammil, kamar program ɗinmu na ƙarshe na ce maka a $2 billion wanda zaka ɗauke shi Kano, Katsina, Maraɗi, $2 billion zaka iya kashe tsuntsu huɗu, ko ba gane ba, da dutse ɗaya.
Da wannan kuɗin.
Da wannan kuɗin. Na farko, national security issue ko kuma national strategic issue na ƙasa, watan economic da tsaron ƙasa da haɓaka tattalin arzikinta. Abin da ya kamata kai wa mutanen arewa da ƙasar nan shine kai matatan mai, ko ba gane ba, wanda za mu jawo pipe daga Nijar, ka gane, mai situation ɗinsa ko a Katsina ko a Jigawa ya fi maka komi. Wannan gidan mai, matatan mai, sauri refinery, za ta maka abu guda uku, Muzammil. Na farko, ta samo maka abin da ake cewa energy security, za ta baka manka, gas.
Fetur, kananzir, duk abin da kake so. Na biyun su za ta baka gidan wuta. Na ukun su za ta yi maka gidan taki. Wannan kenan. Na ce ka ƙara ɗaukar wani kaso a cikin wannan kuɗin, ka ja wannan layin dogo ya haɗe da na Kaduna. Sannan ka ɗauki ragowar kuɗin, ka gane nake ce maka, ka yi rehabilitated ɗin wannan tsohon layin. Me ya same shi, Muzammil? Har yanzu India da shi take amfani, har yanzu Bangladesh da shi take amfani, har yanzu Pakistan da shi take amfani, ka je America, har yanzu wannan layin dogon da shi take amfani, da shi take moving ɗin manya-manyan a ya sunanta abin da yake motsa tattalin arzikin America, da wannan old gauge ɗin ake tafiya. Muzammil, na ce America ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Wancan standard gauge, ka san abin da ake amfani da shi a standard gauge line, shi kawai ka tafi da fasinja ne. An yi shi ne saboda jin kai, amma wanda yake tafi da abin da ake cewa heavy goods, heavy goods, Yau kayan ƙarfe, kayan mai, kayan siminti, kayan raw materials, to har yanzu yana wancan tsohon layin, Muzammil.
Kaya masu nauyi.
Abin zai baka mamaki, amma sai di riga ka riga ka kasa maintain narrow gauge, kuma ka tafi standard gauge. Wace irin kasa ce wannan, Muzammil? Wani irin tunani na mahukuntan mu? Kullun abin da ake tunani gafiya tsiran na bakinki. Dalar nan ba za ta ƙara ma kwana ɗaya a duniya ba, Muzammil. Amma yau ta da narrow gauge ɗinka, kamar yadda masu tunani, kamar yadda masu kishi suka yi Janar Sani Abacha, baki ɗaya aka gyara, Muzammil. In za ka ɗauko manka, ka ɗauko da shi. Da yanzu ba accident ɗin nan, da yanzu titunan mu sun yi lasting. Daga Lagos an sha ko kawo mai railway ɗin nan, mu je mu ɗauka, Muzammil. Unipetrol ta fara ɗauko wannan, an fara gidan siminti na Mai Giwa Elephant yana kawo kaga.
Kuma da jirgin ba shi da tsada kamar na mota.
Ina ya ga tsada? An sha ɗauko siminti, na faɗa maka, ka je ka tambayi yan railway, daga abin nan, daga gidan siminti na Ogun State, Mai Giwa sunan simintin, har zuwa Kano, Muzammil, haka ake kawo shi. Akwai gidan wanda su kuma suke kawo Burham, su kuma na gidan fulawa, tun daga kamfanin su ake kawo shi har Kano, Muzammil.
Kuma Ina tunanin wannan a tsohon rail line din na daga Kano zuwa Lagos har yau yana aiki.
Yana aiki mana.
Amma to
Shi ma shi ma ka kwaskwari ma yake buƙata.
Shi ne nake faɗa maka, kwaskwari ma ake buƙata.
Ai abin da gwamnati ya kamata yi yana aiki.
Yana aiki.
Saboda wallahi ba
In ma rehabilitation ɗin nan a barista shi ne ana ke cewa magana cost benefit analysis.
Barista, shi
Ai sai ka tada na Kano zuwa Lagos tsohon. Ba ka tada Port Harcourt zuwa Maiduguri ba, wanda ba abin da za a kai maka da Port Harcourt a kai Maiduguri, ko kuma a ɗauko daga Maiduguri zuwa Kano.
Har yau kuma shi wannan wanda kake magana da shi a kai, honorable, har yau yana aiki. Kawai abu ɗaya ya rage gwamnati ta yi, ta kawo jirage, sophisticated jirage da za su iya conveying ɗin kayayyaki daga Kano zuwa Lagos ko kuma daga Lagos zuwa Kano.
To ka san ina karance karance na kwanan nan, wallahi abun mamaki, Muzammil, ba a taɓa ba wa China kwangila ba ta shiga Europe sai wannan karan. Akwai ƙasa, ina zato Poland, in zan iya tuna, ko Poland ko one of these European countries, abin da ta ba China yanzu kwangila, abin ya cike ni da mamaki. Na kwana ina bacci ina mamaki, na tashi ina mamaki. Za su kawo musu jirage, China za ta kawo musu sababbi, competitive bidding aka yi, China ta winning bidding, da jiragen da ta rago guda 18 za a kawo. Ka san a daɗa nawa? Pounds, euro miliyan 50.
Euro miliyan 50.
Euro miliyan 50, 50 million euro, wallahi Muzammil, ka gane? A kuma na faɗa maka kuma jirgi 18.
Ina irin yan kuɗaɗen mu ne muke da shi da wannan ai sai
50 million euro. To kai yanzu ana ce maka layi wanda komai naka yana nan. Ka gane? Kawai siminti ne, maybe, ka gane, gada ta dan balle, ka gane? Sannan ina faɗa maka maybe wannan abin da ake cewa watin kan kura, ka gane ba, ko kuma dutsen ka ya dan wargaje a wancan, zaka tattaro shi, ka gane? Sannan ake ce maka za a yi maka rehabilitating ɗinsa.
Gyara.
Gyara.
Kwaskwarima.
To yanzu dan Allah dan Annabi, ina maganar Ina maganar gyaran tattalin arzikin ƙasa?
dala biliyan.
Ina maganar budget wanda suka yi mata tagging ko suka yi mata nomenclature suna wai da economic recovery and resilience? Ina magana To ina magana, to ina magana Yawa.
Wato farfaɗo tattalin arziki da tsayawa akan wanda aka faru akai. Ina kuma batun tattalin arziki da suka ba shugaban ƙasa shawara?
To ina zaka yau ya zaka yi, ka gane, ga rayayye ka kashe rayayye, Muzammil, ko ba gane ba?
Allah ya kyauta.
Ka ce wa zaka tada matacce.
Allah ya kyauta. Barista, da me zaka karkare?
To ni abin da zan karkare da shi a shine ni kira zan yi ga gwamnati.
Na'am. Na'am.
Ka fuskanta ko? Mu 'yan arewacin Najeriya ko yaushe za mu iya bugar ƙirji mu ce mu muka kawo wannan gwamnatin. A 2015, ka fuskanta ko, idan ka janye iya ƙuri'ar Kano kaɗai, to cin zaɓe ya shiga halin la haula wala quwata. To shi kuma a masu karin magana cewa suke ba a hana maba da rago fata. Saboda haka bai kamata a ce mun yi jihadi sannan kuma ba mu tsira da kokuturin bawa ba. A ce yau ga wasu iyamurai, tun da mai girma shugaban ƙasa yake takara bai taɓa cin ƙuri'un jihohin iyamurai ba, amma a ce a wannan tafiyar da ake yi har ana tunanin cewa jiragen ruwa za su fara zirga-zirga a port ɗin Babban birnin kasuwancin ƙasashen Iyamurai, Onitsha kenan. Ka fuskanta ko? Yanzu a ɓangaren kuma jirgin ƙasa, a ce aiki ya kai 98%, mu kuma har yau ana tunanin yaushe mu za a fara wannan aikin namu. To ya kamata gwamnati ta canja tunani, ta yi mana abin da ya kamata. Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wa bada bi man ta'ulu, duk abin da za ka yi to ka fara da makusantanka.
Allah ya kyauta. Honorable, sai mu ce sai
To Muzammil, kullum gode wa Allah za mu yi da ya ba mu rai, ya ba mu dama, ko ba gane ba. Kuma wannan abubuwa da muke za mu ci gaba, ba za mu fasa ba, Muzammil. Abin da nake fata, Allah ya kai mu rana ita, ko ba gane ba. Ba abin da za mu duba, ka gane, sai mun duba kasafin kuɗin nan, ka gane, duk kuma abin da za mu ɗauko sai biyo baya, ko ba gane ba, because a kasafin kuɗin nan an yi wa ɗan Najeriya, the more you see ne, the less you understand.
Allah ya kyauta. Bisaro, saboda ne lokaci, ga batun namu dama akwai batun kasafin kuɗin da za mu tattauna a yau, saboda ne lokaci ba mu samu ba, dole sai dai mako mai kamawa. A madadin shi Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad da kuma Barista Umar Usman Dan Baito, sai kuma Abba Haruna Idris da yake sarrafa na'ura ya da ku. Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa wato ka kumanta an maida maimaitin shirin ɗaurin ɓoye gobe da safe, Lahadi, ƙarfe 7 na safe. Sannan kuma za ku iya saurara sa a shafinmu na yanar gizo da YouTube ɗinmu www.dalafmkano.com. Za a iya ji kuma za a iya saukewa. Dole nake cewa wassalamu alaikum.